ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na fasahar zamani, kuna sauraron mu ne kai tsaye daga ƙofar gidan Alhaji Muhammad Tata Mai Kaji, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, mai adireshi da namba 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, daga dandalin da aka fi sanin shi da Nadi Salafiya, wato dandalin Salafiya ko kuma ofishin Albani. Yanzu da muke magana daren Lahad ne wanda ya daidai da daren 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 30 ga watan August shekara ta 2008. Taken wa'azin namu shine matasa abokan aikin da'awa. ‘Yan uwa musulmi da ke sauraron mu, wannan take ne wanda yake tsurkukin lokaci irin wannan, wato awa 2.5 zuwa awa 3, ba su ishe mu mu tattake wuri a irin yadda muka tsaro nasihohi a ƙarƙashin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da fassarori daga malaman farko, as-salafu salih, mutanen kirki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. To kuncin lokaci irin wannan ba zai isar mana ba, sai dai ga bayani kamar haka. Idan muka ainihin yi wannan wa'azi a yau, muka karkare shi a yau, alhamdulillah. Idan kuma har ba mu kai ga karkare shi ba, sai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahlin nar. In Allah ya kai mu gobe, za a ainihin ci gaba da wannan wa'azi a wannan wuri a irin wannan lokacin, sai dai in an yi ruwan sama. To in an yi ruwan sama, to shikenan, kuma sai ranar da lokaci ta samu. Mai yiwuwa ya zama goron sallah bayan azumi kenan, mai yiwuwa kuma sai bayan hajji. Allah dai shi kadai ya ainihin fi mu sani. Amma matuƙar ba a karkare wa'azin a yau ba, to in Allah ya so za a ci gaba gobe a ƙarasa shi. Idan kuma gobe an yi ruwa, to shikenan, muna fatan Allah ya sa albarka abin da zai saukar mana. Jama'ar musulmi, su matasa, kamar yadda na faɗi, kayan aiki ne na masu da'awa, kuma abokan aiki ne na masu da'awa. Idan na ce masu da'awa, ne muku ishara zuwa ga wata lacca da na yi, wadda sai da aka yi kasusuwa wajen guda bakwai a cikin ainihin Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, a ɓangaren sashin koyon harkokin mulki da gudanarwa, wato a Kongo Campus. Laccar da na idan ba ku manta ba, na sa mata "Da'awa aikin Allah". A cikin wannan lacca na bayyana me ake nufi da da'awa, su wane ne masu da'awa, yaya ake da'awa. Sannan na zo ne magana dangane da salon da'awa a wannan zamani, a inda na dubi kasusuwa guda uku na ƙarshe ne magana dangane da da'awa ta kafofin yada bayanai na zamani a yau. Wannan taken laccar na sa mata cewa "Intanet baiwar Allah". Ɗan uwa mai saurare, idan har baka saurari wannan lacca ba, to lallai akwai abubuwa da dama waɗanda kake buƙatar ka je ka saurara a cikin laccar. Mai yiwuwa Allah ya amfanar da kai kamar yadda Allah ya amfanar da mu da abubuwa da yawa waɗanda muka faɗi a wurin laccar. To abin da nake nufi da matasa a nan su ne mutanen da ba tsofaffi ba.
Waɗanda suke da ɗanyen jini a jika, mazansu da matansu, waɗannan nau'i na mutane, to Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka wa masu da'awa da dama ta hanyarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da yawan daga cikinsu sun yi shahada. Hasali ma a Musulunci, shuhada'u na farko waɗanda jininsu ya fara ɗiga saboda kare wannan addini su ne matasa. A Musulunci, mutanen farko da suka fara hijira domin gudu da addininsu su ne matasa. Allah Maɗaukakin Sarki haka ya tsara abin. Ba don komai ba, shi wannan addini jama'a baya kafuwa sai an yi gwagwarmaya. Wanda da yake tunani za a zauna a kan tebur a sulhunta da arna, a tafi lafiya, a bauta wa Allah salin alin, aje a shiga aljanna lafiya kalau, to ya yi kuskure, ya canza tunani. Dukkan ahli sunnan da ke tunanin za a zauna lafiya da 'yan bid'a daga cikin 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a, lallai ya tafka mummunar katobara. Dukkan wani mai da'awa da ke tunani za a zauna lafiya da 'yan bokoko da 'yan siyasa azzalumai, a bautawa Allah salin alin haka, suna cikin zalunci da kama karya, lallai ya canza tunanin shi. Lallai addinin nan sai an kara da arna, lallai sai an kara da 'yan bidi'a, azzalimai 'yan siyasa da azzalimai sarakunan gargajiya da 'yan boko wulaƙantattu waɗanda suke taushe ainihin haƙoƙin jama'a saboda sun rena hankalinsu, waɗannan duk sai an gwabza da su. To gwabzawa da irin wannan rinduna ta kafirai da 'yan bidi'a da azzalimai da miyagu, to tsofaffi ba za su iya ba. Lallai tsofaffi shawara ake buƙata a wurinsu, lallai goyon baya ake buƙata, lallai addu'a ake buƙata, amma ana bukatan zaratan matasa irin su Mus'ab ibn Umair, ana buƙatar zaratan matasa irin su Ja'far ibn Abi Talibin, waɗanda za su yadda su sadaukar da jininsu ba don koyo ba sai don kare addinin Musulunci. Don haka ya kai ahalis sunna da kake tunanin wai za a haɗa kai tare da 'yan bidi'a a Najeriya wai a bautawa Allah a bisa Alƙur'ani da hadisi, to ka tafka kuskuren da ba a taɓa yin shi ba tun da Allah ya halicci duniya. Ya kai musulmi da ke tunanin wai waɗannan baƙaƙen arna da ke cewa Allah ɗayan alloli uku ne ko kuma Allah uku ne, kake tunanin wai za a zauna a kan tebur a sulhunta a tafi salin alin, to babu shakka kana mugun tunanin da yake ɗan adam bai taɓa yin shi ba mai lafiyayyen hankali. Lallai ne addinin Musulunci ya zo ne don ya rugurguza kowane irin addini in ba nashi ba. Addinin Musulunci ya zo ne don ya lalata duk wani tunani. Hasali Musulunci ya zo da Alkur'ani. Zuwan Alkur'ani jama'a ya toshe kafar wani littafi na Allah ma ya sake buɗe baki ya magana, ko da yana nan ba a canza shi ba. Ma'ana a wannan zamanin namu yanzu haramun ne ka ɗauki Attaura kai wa'azi da ita, haramun ne ka ɗauki Injila kai wa'azi da ita, haramun ne ka ɗauki Zabura kai wa'azi da ita. Wannan zamanin zamani ne na Alƙur'ani, shine kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda a yi wa'azi da shi, sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ita ma wahayi ce Allah Maɗaukakin Sarki wa Allah yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da azzikir kuma lallai sai mun tsare shi. Menene azzikir? Malaman usulul fiqh suka ce abin da ake nufi da azzikir alqur'ani da hadisi. Ba dan kuma ba saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da azzikir. Me ake nufi da azzikir? As-sunna. Litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani. Bayanin me? Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu na alqur'ani. Dan haka sunna ma saukar da ita aka yi, wahayinta aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Innama hanyar da Allah ya biye wahayin alqur'ani daban da hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya biye wahayin sunna annabawiyya, da hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya biye wahayi na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama alqudusiyya. Waɗannan kana buƙatar ka je ka samu gogaggu kuma ƙwararrun malamai waɗanda suka ƙware a cikin ilimin usulul fiqh, wato jurisprudence, ka je su karantar da kai, ka iya, ka naƙalta, sannan su baka manya-manyan littafai da za ka je ka bi dare ka karanta, Ka iya ka fahimta, sannan za ka iya kaiwa ga fahimtar ire-iren waɗancan abubuwa da muke ishara zuwa gare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka wannan maganar tawa tana ishara zuwa ga tarka-tarkar da ake neman a kawo wa musulmin Najeriya, wadda wannan wata guguwa ce wadda Yahudawan duniya suka ɗauko ta don su rugurguza addinin Musulunci, cewa ana son a yi haɗin kai tsakanin musulmi da Kiristoci. Don haka sai ka ga malami mai zabgegen gemu, sai ka ga ainihin fasto mai ɗamara da janjami suna rungumar juna. Ana bin makarantu irin su universities da FCEs da polytechnics da sauran tertiary institutions, ana nuna wa mutane video coverage na ainihin ire-iren waɗannan abubuwan. Wannan yaudara ce. Sannan da'awa da 'yan Shi'a suka ɗauko ta, wadda guguwa ce da suka tado da ita a duniya akan cewa wai suna son wai za su haɗa kai da ainihin Ahlus Sunna. Waɗannan dukkansu kafirci ne kuma ɓata ce. Wanda duk ke neman haɗin kai ya bar kafirci, wanda duk ke neman haɗin kai ya bar bid'a, ya bar shirka, ba ya zo ya bi mu ba, ba mu isa a bi mu ba, amma ya zo ya bi Alƙur'ani da sunna, kamar yadda Allah ya ce: "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya." Allah cewa ya ku rinka bibiyar abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, kar ku kama wasu mutane kuna bin su saboda soyayyar da kuke musu. Don haka ka'ida jama'a ita ce me? Abi Alqur'ani da sunna. Hadisi sahihi, al-Imamu Malik ya ruwaito shi da al-Imamu al-Hakim a cikin Kitabul Mustadrak. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu, kitaballahi wa sunnati, lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd." Annabi ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, tagwaye ne, fau fau fau, ba za su rabu ba, suna nan tare da juna, haka za su zo su same ni a bakin tafki na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne me? Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya jama'a, duk wani abu da za ka bi in ba Alqur'ani da sunna ba, sai abin da bai saba ma Alqur'ani da sunna ba, in ba haka ba, babu shakka wannan abin sunan shi maguzanci. Imam al-Hakim ya ruwaito hadisi da isnadi sahihi cewa shekara ta 7 da Annabi ya tafi yaƙin Khaibara, Khaibara ƙasar Yahudawa ce, Sayyidina Umar ya iya karatu da rubutu, ma'ana ya yi yaƙi da jahilci tun a jahiliya. Don haka sai ya tsinci fallon takarda rubuce da Attaura da harshen Larabci, sai ya zo yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama: "Ya Rasulallahi, ka ga littafin Attaura kwafi na Larabci, gashi har ma ina karantawa, karatun ya yi ɗaya da irin namu." Sayyidina Umar ya zage yana karantawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. As-Siddiqul Akbar Abubakar, Allah ya kara mai yarda, yana tsaye. Sai Abubakar ya lura fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta canza, idanuwan shi sun kada sun yi jazir. Sai Sayyidina Abubakar ya bugi hannun Umar da ke riƙe da wannan fallon takarda ta Attaura, ya ce mishi: "Sakilat ka sawaqil." Ya ce: "Kai canka, kayi asara." Ya ce kana karanta wani littafi a gaban shi, kana ga fuskar shi tana canzawa, idanuwan shi sun yi jazir, amma ka dukufa kana karatu. Sannan Sayyidina Umar ya tsaye da karatun Attaura. Jama'a, Attaura ce fa wadda Allah ya saukar wa ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzanni guda biyar, ɗaya daga cikinsu shine Annabi Musa. Attaurar ce fa, ba wani littafi ba ne wanda aka rubuta shi aka yi ƙarya, littafin Allah ne wanda Allah ya saukar. Amma don kasancewa zuwan Alkur'ani ya buga wa komai bom, komai ya tashi aiki. Sai ga manzan Allah hankalin shi yana tashi. To da Sayyidina Umar ya tsaye da karatu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zage yana cewa: "Alam atikum biha bayda naqiyya? Jama'a, kuna da hankali kuwa? Ban zo muku da shari'ar Musulunci faraƙar ba?" Sai ce: "Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani." Ko Musa ne yake da rai a yau a duniya, bai halatta ya bi Attaura ba, sai dai ya bi ni, sai dai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka jama'a, duk wani wanda kake bi gaba ɗaya ka bata, sai manzon Allah kake bi sallallahu alaihi. Ita ko biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba kamar wutan NEPA ba ce wadda aka turo ta daga kayan jidam sai an rinka rage mata ƙarfi, ana sa transformer suna rage mata ƙarfi. Ba haka ba ne. Babu wasuta tsakanin musulmi Da ainihin Allah a wajen ibada, sai dai a wajen isar da saƙo. Ma'anar wannan shine wajen saƙo muna buƙatar manzo ya kawo mana me Allah ya ce. To in ya kawo, ya isar da saƙon shi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Isar da saƙo, ma alar rasuli illa al balagh. Isar da saƙo shine aikin manzo. Idan yayi, jama'a sun karɓa ko ba su karɓa ba, shi ya fita. To idan sun karɓa, sai su je su ci gaba da bautawa Allah. A wannan lokacin kuma babu kowa a tsakaninsu da Allah. Sadda ka kabbarta sallah kake bin liman, ba fa liman kake kabbarta ba, ba liman kake wa sallah ba. Liman kawai yana jagoranci ne wajen ba da umarnin a yi kaza, a yi kaza, amma wa ake wa? Allah. Don haka ga a musulunci jama'a, ko sarkin musulmi ne ya zo masallaci, sai ya yi ruku'u, sai ya yi sujuda. Babu high table da za a ce suwana they are special, suwana na musamman ne. A church kuwa yanzu akwai mutanen da aka aje kujera suka zauna, an yi sujuda su ba sa yi, saboda su manya ne, sun fi ƙarfin Allah. Babu wannan a cikin musulunci. Idan kuka gane wannan jama'a, Annabi Musa duk da darajar shi da zai dawo duniyan nan sai dai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waye ni da ba zan bi manzon Allah ba? Waye kai? Ku su waye? Ke wace ce? Manzon Allah shi kadai ake bi kai tsaye, ba tare da an samar da wata wasita ba. Ba za ka ce ai ba zai yiwu a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai an bi ta hannun wane. Wannan ɗariƙa kenan, mu muna maganar musulunci ne. Ba zai yiwu a ce ai ba zai yiwu a bauta wa Allah ba sai an bi ta hannun wane. Wannan shirka kenan, mu kuma muna maganar tauhidi ne. Don haka a cikin la ilaha illallah baka jin sunan kowa sai wa? Sai Muhammad Rasulullah. To shi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, shi kadai ake bautawa. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi kuma wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i, a wajen bi shi kadai ake bi. To ka'idar kenan. Idan ka fahimci wannan ka'ida ka zauna lafiya. Don haka ko a kiran sallah ba za ka taɓa jin an ce ashhadu an la ilaha illallah a hada da sunan wani ba, sai nawa? Sai na Rasulullahi. Mawaƙin shi ya ce wa dhammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mawaƙin manzon Allah ne yake wa manzon Allah waƙa, yake cewa in banda suna annabi Muhammad ba wanda ake haɗawa a kiran sallah. Yace ladan in ya ce ashhadu an la ilaha illallah a salloli biyar, to na biyu zai ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ya ce yo ai hasali ma sunan annabi Muhammad din an yi rutin, an tsago shi ne daga jikin sunan Allah. Sai ya ce fazul arshi mahmudu, shi Allah sunan shi Mahmud, abin yabo. Wa hadha Muhammadun, shi kuma wannan bawan sunan shi Muhammad, shayabo. Kaga akwai alaka tsakanin abin yabo da shayabo. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama jama'a shi kadai ake bi. Duk waɗannan shehunnai, duk wanda ya koya maka karatu sai kai mai addu'a Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ji kanshi, Allah ya bashi aljanna. Amma babu sauran kuma ka ce kai wane kake bi. A'a, manzon Allah ake bi kai tsaye. Ina fata an gane. Ku karanta littafin Alwasita ko Alwasatiyya bainal khaliqi wal khalq, bainal haqqi wal khaliq. Babu ainihin wato wata shamaki tsakanin bawa da Allah in ya zo bautawa Allah. Sanda kake kabbara ɗin nan ka ce Allahu akbar, baka tunanin kuma wani ya isa, Allah ne kawai akbar. Jama'a kun ji wannan. Saboda haka matasa, wannan wa'azi nawa na yau zan ɗibo wasu ayoyi ne na Alƙur'ani, domin ba zaman tafsiri muka zauna yi ba balle a ce za a yi ta karanto waɗannan ayoyi ana bi ana fassara su ɗaya bayan ɗaya, da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda nake so in zaburar, in faɗakar da ku a kai, kusan cewa akwai aiki a kanku. Kuma mu masu da'awa Muna buƙatar mu ganku a dama da hagunmu, muna buƙatar mu ganku a bayanmu, muna buƙatar mu ganku a gaba, muna buƙatar duk inda muka shiga muka fita ya zama kuna nan mazanku da matanku. Domin annabawa da suka zo da addini, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu wazirai da mataimaka ne daga cikin matasa, mazansu da matansu. Ba tare da na tsawaita wannan shimfiɗa tawa ba, zan ainihin bi ƙa'idar da na shimfiɗa a kai akan duk idda za mu kai mu komo, to mu tsaya akan abin da Allah ya saukar wa bayan Allah, mai musu wa'azi da shi, domin Allah cewa ya ƙul inna ma unzirukum bil wahayi, faɗa musu ka ce ni dai wa'azina da nake muku da wahayi nake yi. Don haka jama'a, ba a wa'azi da komai sai da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a wa'azi da ra'ayi, ba a wa'azi da a ganina ko a ganin wane. Idan muka buɗe Alƙur'ani jama'a, akwai sura sukutun da guda wadda ta kawo manya-manyan labarai guda uku. Wannan sura ita ce Suratul Kahfi. Daga cikin labaran da wannan sura take ɗauke da su, akwai ainihin labaran wasu matasa, waɗanda waɗannan matasa, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi, suka ce bayan wucewar zamanin Annabi Isa sai addini ya lalace, malamai suka zama corrupted, suka gurɓace, suka zama 'yan bidi'a, wasu suka zama 'yan tsubbu, wasu suka koma suka zama malaman gwamnati. Addini sai ya rikice har aka kai sarki Daƙayanusa yana da'awar cewa wai shi Allah ne, shi ya cancanta a bautawa. Ana nan a wannan hali sai aka samu wasu matasa, sai Allah Maɗaukakin sarki kimsa musu shirya, domin babu annabawa a zamanin, malamai ma sun lalace, ba wani ne ya musu wa'azi ba, haka siddan Allah ya kimsa musu shiriya daga gare shi. Sai suka yi tawaye, suka ce faufau ba za ta sa'u ba, ba za su bauta wa kowa ba sai Allah, ba kuma za su bauta a sarki Daƙayanusa ba. Nan da nan 'yan rahoto, wato SSS da makamantan, suka ɗauki labarai suka kai wa ainihin gwamnati cewa to gafa wasu matasa sun yi tawaye, sun ce sam ba za su bauta maka baran kai daɗe, Allah kaɗai za su bautawa. Hankalin sarki ya tashi, sai ya sa aka kamo su aka zo da su fada. Da aka zo da su fada, sai ainihin ya ce to na ji abin da kuka ce, shin wannan magana gaskiya ce cewa ba za ku bauta mini ba? Suka ce gaskiya ce. Ya ce to na ba ku zuwa gobe ku je ku yi nazari, idan har kuka ga cewa lallai ra'ayinku kun canza shi, to ku zo ku bayyana tubanku a yafe muku. Idan kuma har ba ku canza ra'ayi ba, to ku tabbata za a kashe ku. To malamai suka ce shi wannan sarki filosofa ne, wato mutum ne wanda yake da kaifin wayau, ya yi tunani ya kuma san cewa faɗa da waɗannan matasa zai ja jama'ar gari su ainihin karkatu zuwa gare su, su kuma watse mishi. Sakamakon wannan sai musu ƙofar rago, ya musu kamun talala. Don me? Mutumin da aka ce je ka zuwa gobe, in ka canza ra'ayi ka zo ka tuba a yafe ma, in baka canza ba ka dawo a kashe ka, za ka dawo a kashe ka? Gaba za ka yi. Kaga sadda kai gaba, kai ka gudu, shi kuma ya huta. Hikimar da yake nan. Da gari ya waye, waɗannan yara ba su dawo ba. Me ya faru? Ashe gudun hijira suka yi. Da suka yi gudun hijira sai suka ainihin tafi, suka je. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dai labarinsu, wanda za mu zo mu ɗan yi ishara kaɗan a cikin wannan ainihin wato sura wadda ga tana buɗe ainihin gaba gare mu. To wannan labari ne wanda babu wani littafin tarihi wanda ya ruwaito shi, babu wani archaeologist, babu wani historian, babu wani mai ilimin tarihi da ya san shi, babu wani mai ilimin kwakule-kwakule da ya taɓa kwakulowa, babu. Sai malaman Yahudawa suka je suka kimsa wa Ƙuraishawa cewa mutumin nan naku da yake cewa Allah yake mai wahayi, ku je ku tambaye shi, ku ce in dai da gaske Allah ne yake mishi wahayi, ya ba ku labarin wasu matasa da suka kangare wa sarkinsu, suka ce ba za su bauta mishi ba.
Sannan ya ba ku labarin wani allo wanda aka rubuta sunayen waɗannan matasa. Haka suka ba da wannan abin da Bature a yau yake kira pieces of data, wato gutsatsarin bayanai waɗanda ba sa gamsarwa. Kawai a zo a ce, to in dai kai annabi ne, gaya mana labarin wasu matasa da suka ce ba za su bauta a sarkin garinsu ba, sannan ka ba mu labarin allon da aka rubuta sunansa a jiki. Yanzu wannan bayani ya kai ya gamsar da kai? Bai kai ya gamsar ba, amma in Allah ne yake maka wahayi, Allah ya san abin. Shine Allah ya saukar da wannan sura sukutun da guda. A cikin ta ya ɗauko wannan labari baki ɗaya ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A idda Allah ya fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi: am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba. Tsammanin ka waɗannan Ashabul Kahfi, waɗannan samari mutanen kogo da suka je suka tare a kogo, da kuma allon da sunayensu ke rubuce a jiki, na daga cikin abubuwanmu waɗanda suka fi komai ban mamaki. Wato wannan labarin har ya kai ban mamakin da za a yi ƙure? Wato wannan labarin ba komi ba ne ma a wurin Allah. Amma su Yahudawa suna ganin wannan labarin ku je ku ƙura Muhammadu da shi, dai da gaske ne kawo muku asalin shi. Sai Allah ya fara wa Annabi cewa to ai wannan labarin bai kai ma a yi ƙura ba. Yo labarin waɗannan mutanen da labarin Allah hamma abin mamaki ne har da za a ce wai za a ƙure ka. Wannan ita ce muƙaddima da Allah Maɗaukakin sarki ya fara wa Annabi da ita akan kissar waɗannan matasa. Sai Allah ya ce: iz Awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Yaya abin ya faru? Lokacin da suka ainihin yi tawaye ga sarki, sarki ya musu waccan ƙofar rago, da suka kama hanya sai suka ce to bari su gurin hijira su bar garin. Da suka tafi, suna cikin tafiya sai suka ga wani makiwaci, ga dabbobi yana kiwo, ga kare. Dabbobi ba nashi ba ne, kare nashi ne. Ya kora dabbobi ya ce Allah ka mai da su zuwa ga mai su. Wannan irin mu'ujizar ta faru ga wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai yanzu ya ga musulmi za su yi hijira, ya tambaye su, sun yi mishi bayani game da addini, ya karɓi addinin. To amma musulmi ba zai zalunci ba, ba zai ce bari ya kwashi dukiyarsu ya tafi da ita ba. Shi kuma ba zai koma gari ya ce ga dukiyarku na daina muku kiwo, su tambaye shi me yasa, ya ce na bar addinin ku, abu ya zama jangon ba. Sai dubi tumakin nan, dabbobin nan, sai kada sai ce Allah ga su nan amana aka bani, Allah ka mai da su amana ga masu su. Sai tun kuɗa su. Kare kwana shi ne, sai tasa abin shi, sai suka tafi, sai suka yi hijira. Da suka tafi sai suka fahimci cewa sun sha dare suna tafiya, ga gajiya, ga galabaita, ga yunwa, ga kishirwa, sannan ga gari zai waye, in ko gari ya waye to in aka biyo su za a riske su. Sai suka samu wani dutse, sai suka duba, sai suka ga kogo cikin, sai suka je suka shiga. Da suka je suka shiga, suka samu wuri suka yi kwanciyarsu, don sun gaji, sun kwana tafiya, ga yunwa, ga kishirwa, ga gajiya, ga galabaita, kuma ba su san inda za su je ba, su dai suna gudu ne da addininsu. Karansu sai zo cikin kogon, daga farfajiyar kogon sai kwanta, sai ya shimfiɗa hannayen shi. Shikenan sai Allah ya ɗora musu bacci, sai da suka yi shekara 300 da wani abu. Waɗannan matasa ne Allah yake cewa iz Awal fityatu ilal kahfi. Ka ba su labari sadda waɗannan matasa suka tattara kansu suka je suka shiga cikin wani kogo. Da suka shiga, kalmar farko da suka yi sai suka fara da addu'a. Me suka ce? Faƙalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahama. Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana rahama, wa hayyi lana min amrina rashada. Allah, wannan al'amari namu ka sa akwai shirya a cikin shi. Kun ji bayan Allah na gari. Bawan Allah baya bugun ƙirji, baya togo, addu'a suke: Allah ka ji kanmu, in akwai kuskure ka yafe mu, Allah al'amarin nan namu ka ɗora mu akan abin da yake gaskiya, su gaskiya suke so. Allah ya ce fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Sai muka ɗora musu bacci a cikin wannan kogo adadin shekaru masu yawa. Thumma ba'athnahum. Allah ya ce daga baya sai muka tashe su, lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada.
Kun ga dai sun kwanta ne daidai sanda gari yake tahowa zai waye, rana tana tahowa za ta bullo. Da suka tashi farkawa kuma sai suka farka daidai sadda yamma ta yi, rana ta tafi za ta faɗi. A cikin zatansu sai suka zaci cewa baccin yini guda suka yi, a halin shekaru 300 da wani abu suka yi. Jama'an, banda Alƙur'ani babu wani littafi da ya ba da labarin waɗannan jama'a. Akwai wata lacca da na muku alkawari zan yi bara, aka samu matsalar ruwa irin wannan. Na sa wa taken lacca "Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji". Wannan lacca muka tashi ta, ba mamaki za a yi wata guda ana tattake wuri, domin Allah bai taɓa saukarwa da ɗan adam wata rahama irin Alƙur'ani ba. To Alƙur'anin nan jama'a, kamar yadda Allah yake cewa "Awalam yakfihim ayatan anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim". Shin aya da suke cewa aya ta zo, ƙur'anin nan da aka saukar ake karanta shi safe da yamma bai isa ba? Duk abin da kake nema, Alƙur'ani shine littafin da ya buga ƙalubalen da yau shekara fiye da 1400 da wani abu an kasa amsawa. Ina fata an gane. Allah ya ce ku zo da sura, ku zo da irin Alƙur'anin, ku zo da sura, ku zo da aya, ku zo da kaza, duk suka kasa. Sai ce fa in lam tafa'alu walan tafa'alu. Tunda kuka kasa a yau, fau fau fau, ba za ku taɓa yi ba. Don haka ku ji tsoron Allah kawai ku musulunta. Jama'ar musulmi, baccin da suka yi, da suka tashi tashi, sai wasu suka ce wuni guda muka yi, sai wasu kuma suka ce a'a, ba mu ma wuni ba, ai ku duba rana ba ta faɗi ba. Sai suka kasu su biyu, waɗannan suka ce kaza, waɗannan suka ce kaza. Allah ya ce to sai muka tashe su don daga baya mu tabbatar cewa cikin su biyun wanne ne zai iya riƙe adadin baccin da suka yi. Sun yi baccin shekara 300 da wani abu, amma duk jayayyar tasu ma wannan yana cewa baccin wuni guda ne, wannan yana cewa kai ba mu kai wuni guda ba ma, kuna ga ranar ma bata faɗi ba. Ina fata an gane. To sai Allah ya tsaye da kissa a nan, sai ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Mu ne kadai za mu iya baka labarin waɗannan bayan Allah, labari na gaskiya, ba labari ɗan jabu ba. Sai ya ce innahum fityatun, matasa ne, samari ne, amanu bi rabbihim, suka yadda da ubangijinsu, wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya akan shiryar da suke da ita. Wannan aya Allah ya tsaye da labarin ne cik don ya tabbatar da nagartar Alƙur'ani, don ya tabbatar da nagartar abin da yake faɗi. Da haka duk wani malamin kimiyya, duk wani injiniya, duk wani likitan ya je binciken shi a fannin shi, in binciken ya saba wa Alkur'ani, to akwai kuskure a cikin binciken shi. Ya koma laboratory ko kuma library ya ci gaba da bincike har binciken shi ya dawo ya tabbata. Professor Maurice Bucaille ya tabbatar da haka. Ya gama dukkan binciken shi da zai yi, sai ga cewa in binciken shi ya saba wa Alkur'ani, shi kan sai ce to akwai kuskure a cikin abin da ya aikata. Da ya dawo ya sake duba, sai gano kuskuren, sai gyara abin. Shine yanzu aka samu wani babban malami na sunna mai suna Sheikh Harun Yahaya yake ta rubuce-rubuce don tabbatarwa da Turawan yamma cewa su ne gazazzu, amma Alkur'ani da Musulunci ba su gaza ba, sai dai gazawar ta zo daga musulmi ne, amma ba ƙur'anin ne ya gaza ba. Ma'ana babanka ne ya mutu ya bar gona da taki da fatanya da garma, damuna ta faɗi ka ki zuwa kai noma, ka kuma tafi ka ci bashin masara tiya guda. Za a ce ubanka rago ne? A yayi duk abin da ya kamata, matsala daga gare ka ce. Haka ne ko ba haka ba? Don haka ba Musulunci ne ya gaza ba, ba ƙur'ani ne ya gaza ba, amma musulmi ne suka gaza. Gazawar kuma ta faru ne ta hanyar shaidan da kuma hanyar shaidanun mutane da aka samu waɗanda suka yi ƙoƙarin tattake musulmi don a samu irin wannan gazawar. Ina fata an gane. A nan Allah madaukakin sarki da ya gama tabbatar da gaskiyar nagartar wannan labari sai ya ce matasa ne. Allah da kanshi ku ji cewa ya innahum fityatun. Allah ya ce matasa ne. Allah bai ce innahum mu'minuna ba. Me yasa ya siffanta su da matasa? Dalilin da yasa nake so ka gane muhimmancin laccar ita ce matasa abokan aiki ne na da'awa. Don haka makiyanmu suka tasa su a gaba akan sai sun ga sun lalata su yadda yake ba za a yi aikin da'awa da su ba. To yayin da na ga cewa Turawan mulkin mallaka Sharrinsu da suka dasa a wannan ainihin yankuna namu, an ainihin cire bama-baman wannan sharri, amma yanzu yana ƙoƙarin ya dawo ta hanyoyi na hikima. To lallai muna buƙatar mu rinka bi gari gari muna yin irin wannan wa'azi domin faɗakar da matasanmu. Domin wani bature ɗan mulkin mallaka kuma orientalist, wato mai bincike na musamman game da harkokin addinin musulunci, ya ce, yana faɗa wa 'yan uwan shi, ya ce musulunci tun daga ƙasar Eritrea, wato ƙasar Habasha kenan, har zuwa Najeriya ba mutuwa ya ba, suma ya yi. Haka baturen ya ce, tun daga Eritrea, tun daga Habasha har zuwa Najeriya, ya ce musulunci ba mutuwa ya ba, suma ya yi. Ya ce kuma wasu matasa suna nan suna bin shi, suna yayyafa mishi ruwa. Sai ke gaya wa 'yan uwan shi Turawa, ice ahir in kuka kyala matasan nan suka gama yayyafa wa musuluncin nan ruwa ya farfado, ba za ku sake sumar da shi ba. Wannan maganar ita ta sa aka tashi tsayin daka akan sai an yi fada da matasa a wannan nahiya tamu da ake kira tun daga Eritrea da Habasha da Somalia da Algeria har zuwa Najeriya. Don haka in lokaci ya bayu a yau za ku ji sirrin wannan fada. Sirrin kuwa ba wani abu ba ne, shine yayin da aka lalata matasa, waɗannan suka zama 'yan ƙwallo, waɗannan suka zama 'yan drama, waɗannan suka zama 'yan allurar rigakafi, waɗannan suka zama 'yan ƙwaya, waɗannan suka zama 'yan gudu da mashin. Gaba ɗaya wane ne zai musulunci? Babu. Waye zai karanta physics? Babu. Waye zai zama injiniya? Babu. Ina medical doctor? Babu. Waye zai zama mutakhassisi a cikin hadda Qur'ani? Babu. Ina 'yan lugal Arabiya? Babu. Shikenan. Don haka matasa akwai aiki. Don haka wannan wa'azin allura ce wadda ta fi allurar soja ko ta doki ga matasa. Kuma wannan wa'azi abin da nake fata a yaɗa shi garuruka lungu-lungu, matasa su ji shi. Domin da matasa ake rusa al'umma. Tsoho ba a iya canza mishi tunani, matashi ake canza wa tunani. Ka duba da kyau, duk tunanin da tsoho ya ɗarsa su a kai, mafi sauƙi ka kashe shi da ka canza mai, don ba zai canzu ba. Ko ya so ya canza, ba zai canzu ba. Samu tsoho ka ce kana son ka koya mai larabci bayan bai iya ba. Amma samu matashi shekarar shi 17, 18, ka ce kana son ka koya mai larabci, kafin shekara 3 zai zama kamar baƙuraishe. Yadda ake iya canza bakin shi, haka ake iya canza tunanin shi, to haka ake iya canza suturar shi. Yanzu ka je ka tara dattawa, duk abin da za ka yi musu, ka ce su rinka sa gajeren wando irin tirikwata ɗin nan da t-shirt da hura hana sallah suna yawo da ita. Dattawa 'yan shekara 70 da 80, zai yiwu? Babu hanyar da za ka yi kai nasara akan haka. Don haka Allah ya ce innahum fityatun, matasa ne, amanu bi rabbihim, suka yadda da ubangijinsu, imani suka yi, wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya. Kun ji matasa, Allah yana da kula ta musamman akan ku. In kuka yi imani, kuka kama sunna, kuka kama addini, kuka zama multazimai, kuka kankame wa addini, sai Allah ya ƙara muku shiriya. To a nan na son ka gane da Allah ya ce wa zidnahum huda, ba kuma shiriya lallai shiriya ta imani kadai ba. Dukkan mutumin da ya imani da Allah, sai Allah ya kimsa mishi ƙarin imani a bisa imanin da ya, sai Allah ya kimsa mishi shirya a bisa duk abin da ya sa gaba. Ku je cikin tertiary institutions, manya-manyan makarantu, ka je ka samu ustazu a faculty na electrical electronics, sai ka ga shine ustazu, sai ga kuma ya fi kowa kyakkyawar jarabawa. Ka je ka same shi a FCE, sai ga ya fi kowa. Ka je ka same shi a ko'ina. Me yasa? Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. In ka yadda da Allah, duk abin da ka tasa a gaba sai Allah ya haskaka maka fiye da kowa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya ƙara muku ilimi. Jama'a, kun ji wannan. Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, muka ƙara musu ƙarfi daga zuci, iz qamu, suka yi tsayin daka a gaban wa? A gaban sarki. Faƙalu, suka ce rabbuna, Ubangijinmu, rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa, shi za mu bautawa. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, fau fau fau, ba za mu bauta wani abin bautawa ba wanda ba shi ba.
Kun ji magana da matasan suka faɗi. A ina suka faɗi wannan maganar? Malaman tafsiri sun yi saɓani. Wasu suka ce a gaban sarkin suka faɗi wannan maganar. Da suka koma gefe guda, sadda sarki ya ce su je su yi tunani, sai suka ce laqad qulna idan shatata, amma fa mun sharo ta. Su da kansu da suka auna capacity da girma da nauyin maganar da suka faɗi, da suka fito sai suka ce kai, mun sharo ta fa. Yanzu mu ce ba za a bauta wa kowa ba sai Allah a gaban sarki Daƙayanus da yake cewa shi Allah ne, lallai mun sharo ta. Ko kuma a gaban sarkin ne suka faɗi haka don su nuna cewa suna sane da nauyin maganar, amma kuma suka faɗe ta. To haka suka ci gaba da bayani akan irin halin da al'ummarsu suka samu kansu na lalacewa, na bautar gunki da sauran abubuwa makamantan haka. Jama'a, kamar yadda na ce, ba zaman tafsiri muka yi ba ko? Abin da muke so mu ji na daga ainihin wannan kissa ya ishe mu a nan. Ran da muka zauna zaman tafsiri, to ran nan sai a tsaya sai a feɗe al'amarin. Amma dai ƙarshen waɗannan matasa, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin tsare su da wannan bacci da suka yi na tsawon shekara 300 da wani abu. Bayan wannan shekaru, duk wannan mayagun sarakunan gargajiya da azzalumai Allah ya kawar da su, ya zo da wani sarki da wata daula ta musulunci. A wannan lokacin ne suka farka. Yunwa ta dame su, sai suka ɗibi 'yan kuɗin da ke hannun, sai suka ce to wane e tafi ka siyo mana abinci, amma fa ka yi taka tsantsan. Ya tafi siyo abinci, yana zuwa sai ya miƙa wa mai sai da abinci. Yana miƙa mai sai da abinci, sai mai sai da abinci ya duba kuɗi, sai ga ai waɗannan kuɗin da ne, kamar yanzu ka zo da kwabo mai huda, ko ka zo da taro, ko ka zo da sile irin na da. Dattijo ya rinka duba ya ce kai yaro, na ka samu waɗannan kuɗi tun sarki zamanin sarki Daƙayanusa. Sai yaro ya ce a me ya sami sarki Daƙayanusa? Ya ce sarki Daƙayanusa tun ya hallaka ya mutu. Kai yaro, ko dai ka je ka faso wata taska ne ta mutanen da. Yace a kuɗi na ne fa ni da ƴan uwana. To da ya ga abu yana neman ya zama matsala, sai ya keɓe dattijan nan sai ya bashi labari. Ce to ai wannan sarki yanzu musulmi ne. To na aka je ga yawa sarki, aka tafi kaya kaya da fadawa, aka je kogo. Waɗancan na cikin kogo suna jiran a kawo abinci, sai suka ji hayaniya, sai suka ce a'udhu billahi, wani asiri ya tonu. Sai suka tashi suka fara sallah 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 ba sallama. Saboda me? Wannan ita kanta sallar ta hijira ce, suna abin nan. Aka ce sai da sarkin ya leko ya ce musu kai, mu yan uwanku ne musulmi, sallar ta isa aka ku sallame ta, sannan kuma ka ji assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai suka sallame. To wannan hali da suka samu kansu, sai suka ce to gaskiya saboda Allah, abin da suke gani shine jama'a su ja baya su ba su wuri, Allah yana da wata manufa a kansu. Shine aka ja baya aka ba su wuri, kowa ya koma wurin da ya tashi bacci, ya koma ya kwanciye shi, karansu ya koma ya ainihin sake kwantawa inda yake. Allah ya sake ɗora musu wani baccin na tsawon wasu shekarun, sa'annan daga baya Allah ya ɗauki ransu. To sai aka samu allo, wato signboard, sai aka rubuta sunayensu, sai aka kafa a ƙofar kogon. To wannan labarin in ba ƙwararrun malamai na Yahuda ba, ba waɗanda suka sani. To shine suka zo suke cewa Ƙuraishawa su tambayi annabi tambaya ƙure, ya ba da labarin waɗannan matasa da wannan allon. Waɗannan mutanen yanzu a ƙasar Italy suke jama'a. Wannan kogon yanzu a ƙasar Italiya yake. Kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa lawuttala'ata alaihim lawallaita minhum firara wala muli'ta minhum ru'ba. Da za ka yi ƙarfin hali ka ce bari ka je ka leƙa, Allah ya ce sai ka juyo da gudu kuma sai ka cika da tsoro. Zamanin Mu'awiya, Mu'awiya ya ce bari ya gwada ya gani. Da ya je ku haka suka sheko a guje a firgice, suka taho hanta suna ta ainihin rawa. Wannan wurin yana nan har yanzu a ƙasar Italy. Babu wani littafin tarihi da ya bada tarihin shi sai Alƙur'ani. Jama'a, Alƙur'ani bai isa ba? Alƙur'ani ya isa. Alƙur'ani ya isa. Yau masu bincike na duniya waɗanda ba musulmi ba ma jama'a, historians da archaeologists da geographers da wane ne wa astronomers, astrologers da dukkansu sai sun hada da Ƙur'ani sannan bincikensu yake cika.
Amma sai ka ga musulmi ya tashi zai binciken wani abu, sai watsar da Alkur'ani, ya watsar da sunna, sai ya tafi yana ainihin rara gefe, yana kama ganye, yana barin ainihin asalin tushen bishiya. Allah ya taimake mu. Jama'a, waɗannan matasa ne ko ba matasa ba? Matasa ne. Kuma daga ina muka ji? Daga Alkur'ani ko? To yanzu bari mu koma kuma mu ji labarin aikin da'awa da wani matashi ya yi. Shi kuma wannan aikin Alkur'ani ya ba da labarin shi, amma sunna ta fito da hakikanin abin. Don haka sai mun fara karantawa daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai mu karanto aya Alkur'ani. Domin jama'a, babban malami al-Imam Shafi'i cewa yake yi: kullul ulumi siwa al-Qur'ani mushtaghila illa al-hadisi wa illa al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu ash-shayatin. Yace duk wani ilimi bata lokaci ne, sai dai Qur'ani ne, sai dai hadisi a ce haddathana, sai dai kuma koyan fiqh a addini. Yace in ba haka ba wannan waswasin shaitan ne. Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziya shi ko cewa yake: al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'ayi faqihi. Yace ilimi shine a ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yace babu laifi a ce sahabbai sun ce. Yace amma wauta ne ana ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kai kuma kana cewa malam wane ya ce. Yace wannan wauta ce, ka tobara ce. Dan haka jama'a, yayin da kuka ji daga Qur'ani, za kuma mu buɗe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu ji menene ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da za mu karanta, sahabi Suhaib shine ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana nan kuma a cikin Sahihu Muslim a lamba hadisi ta 305, ko kuma lamba hadisi ta 3000, afwan, lamba hadisi ta 3005. Gashi kuma a cikin littafin Riyadu Salihin shine lamba ta 31 a cikin babu sabri, ya ce wa an Suhaib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. Suhaib ibn Sinan sahabi ne na manzon Allah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kana malikun fi man kana qablakum, wani sarki daga cikin sarakunan da, wa kana lahu sahirun, yana da malamin tsafi, yana da ɗan tsubbu. Kun ji jama'a, duk idda sarakunan gargajiya suke, in dai sarki na gargajiya ne ba na musulunci ba, to yana da ɗan tsubbu ko matsafi. Wannan ko shakka babu. In ko sarkin musulunci ne, to baya harka da tsubbu, baya harka da tsafi. Amma duk inda sarkin gargajiya yake, to yana da matsafi, yana da ɗan tsubbu wanda shi ke ba shi umarni. Misali, yau wajen shekara 10 da ta wuce, akwai wata lacca da neta a garin Gwagwalada a can gaba da Abuja. Wannan laccar takenta shine illolin bokaye. Ƙasar ɗin ya yawo har ya fada wata ƙasaitacciyar fada a ƙasar nan. 'Yar sarki wata gimbiya ita ce ta samu ƙasar ɗin bidiyon, sai ta je ta saka a tsakiyar fada. Mata suka je suka kewaye, suna kallo suna ji. Ashe sarki yana can ta sama, shi ma ya kasake yana kallo yana ji. Da sarki ya ji wa'azi ya buga shi ya buga shi, sai ya gyaran murya. Yana gyaran murya sai suka sa remote, sai suka kashe. Ya ce ai ya riga ya gama ji. Ashe Allah ne ya yi nufin ya taimake shi. Ya ji ya gani, su kuma sun san duk abubuwan da na faɗa a cikin kaset ɗin, ashe kama a cikin gidansu aka yi wa'azin. Kuma abin mamaki, ko garin ban taɓa zuwa ba. Wanne tudu wanne gangare, sarkin nan ya ce bai bacci ba a wannan daren. Ya karɓi ƙasar ya ji shi ya gani tun daga farko har ƙarshe. Ƙarshe sai ce wa gimbiyar ta je ta nemo malaminta da ya bata kaset ɗin. Aka nemo malamin, sarkin ya mishi bayani, gaskiya ya ji wani ƙasar kuma hankalin shi ya tashi. Domin da wanda ya ƙasar ɗin nan ya taɓa zuwa garin nan ko ya taɓa zuwa fadan nan, sai ce to ya je ya yi wa'azin nan ne akan garin nan, akan fadan nan, akan gidan sarautar nan. Ya ce don haka taimakon farko da yake so a yi mishi, ya za a je a gayyato mishi mutumin nan, yana so ya zauna da shi one on one, wato shi da shi. Suka zo har nan, suka zo suka gaya mini.
Na ce mishi khairan, na sa musu rana muka je. Muka je muka zauna. Ya ce mun ji wa'azi malam 100% kuma mun gamsu. Kuma wallahi waɗannan abubuwan na shirka baki ɗaya da ka faɗi, ya ce akwai su a gidan nan gaba ɗaya. Ya ce kuma iyayenmu suka kawo su da kakanninsu, amma mu yanzu ku ne malamanmu, ba mu ba sauran shirka, amma imaninmu bai kai mu iya cire waɗannan abubuwan ba. Na farko, a gidan akwai wani ɗaki wanda yake ɗaki ne na aljana, aljana kuma matar sarkin ce. Har air condition akwai, har carpet akwai, har komai akwai, amma babu ƙyauren ƙofa. Ga ƙofa an sara, an yi mata ras da ado, amma babu ƙyaure, amma har air condition da fanka a ciki akwai. Sannan ga wani ɗaki wanda gawawwaki ne na 'yan adam busassu, an mai da su kansu na ƙasa, ƙafafuwansu na sama, na tsafi. Ya ce wallahi babu buƙatar wannan, mu yanzu ƙur'anin nan da kuke karanta mana shi muke so. Ya ce amma wannan irin abin ya girma a ranmu, ya ce don tashi muka yi muka gan shi. Ya ce ba za mu iya cire shi ba, gaskiya imanin mu bai kai ba. Shi yasa muka gayyato ku malam ku ƙara mana wa'azi banda wanda muka ji a kaset, kuma ku taimake mu a daren nan a kawar da abu. Wallahi sai wajen ƙarfe 3 na dare muka gama share waɗannan najasoshin, kuma ba abin da ya same mu. Na ce mishi shi ma zai iya cirewa, ba abin da zai same shi. Ya ce wallahi ya yadda, ma imanin shi bai kai ba. Na'am, wannan sai daidai da abin da ya faru ga sahabi Mughira ibn Shu'ba. Mughira ibn Shu'ba, lokacin da mutanen Ta'if suka karɓi addinin musulunci, sai suka aika manzon Allah sun karɓi addinin musulunci, amma wannan gunki da suke bautawa gaskiya suna jin tsoron shi, ba za su iya cire shi ba. Don haka annabi ya turo gwaraza da za su cire shi. Sai aka naɗo Mughiratu bin Shu'ba. Mughiratu bin Shu'ba ya taho, sai ya ce wa sahabin da aka haɗo su tare, ya ce in naje zan yi hila, zan yi wata 'yar hikima. Ya ce wacce iri? Ya ce ina zuwa in na kusa da gunkin zan faɗi ina birgima, ina son in gwada imaninsu. Ya ce in ka ga na faɗi haka kar ka damu, da gangan ne. Da suka je kuwa, jama'ar gari sun taru, ran nan za a tumɓuke wannan gunki. Sun yadda a tumɓuke, amma fa suna ganin wanda fa ya tumɓuke to matsala za ta faru. Kun san haka aka yi da shaiɗanun malaman nan lokacin da za a kawar da su. Dattawan ahalus sunna sai suka kasa musu tawaye saboda suna ganin alfarmarsu. Amma ire-iren mu zaka wuce sallah sai mu jawo ka mu ce yo baya arne, sai ka musulunta, saboda baka da wata kima. Ina fata an gane, baka da wata kima. Ina fatan mun gane. Saboda haka waɗannan maguzawa sun tashi suna ganin darajar wannan gunki, amma sun musulunta ba za su iya tumɓuke shi ba. Saboda haka Mughiratu bin Shu'ba ya je ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo mu mu tura wannan gunki. Sai da ta suka ce kai yaro, wallahi ba za ka iya ba wannan din, eh je ka gani, je ka gani wannan din, eh kana wasa ne, mu ma mun musulunta amma ba mu iya taba wannan. Sai Mughiratu bin Shu'ba sai dariya, da ya tinkari gunkin kawai sai faɗi watsal, sai suka kyalkyale da dariya suka ce haba da yaro, ai dama bata kaza kaza, irin kar maganar dattawa ko kuwa ba haka ake cewa ba? Kyau take ba ta karko, ai abin da babbar hango yana zaune, ai yaro ko ya miƙe sai ba zai gani ba. Ba su da irin hadisan waɗannan tsofaffin ba. Suka tashi duk suka gama wannan magana, sai Mughiratu ya tashi ya kakkaɓe alkyabbar shi ya ce haba haba kabilar Saqif, ya ku mutanen Ta'if, ya ce ba ku yi imani da manzan Allah ba ne? Suka ce mun yi. Ya ce wallahi na yi haka ne don in jaraba ku dama. Da Mughiratu bin Shu'ba ya tashi ya je ɗaga takobin shi sai kantsama a daidai tsakiyar kan gunkin, sai dargaza shi biyu. Yana dargaza shi biyu kawai sai ga wata tsohuwa ta fito a ciki, tsohuwa tukub, sai sa takobi kawai sai filla kanta. Shikenan. Shedani ya ce aljana ce, in kai imani da Allah zaka iya kashe aljani. Imani ne ake so. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, imani ake so. Wazidnahum huda. Abu Huraira ba saurayi ba ne da ya imani ba aljani ya ce zai kama ba, aljanin ya rinka roƙon shi arziki.
In ga kana tsoron aljani, kai ma akwai corruption a zuciyarka. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a kun ji abinda hadisin nan yake cewa shine me? Wannan sarki yana da matsafi tattare da shi. An yi wani sarki a nan ƙasar wanda matsafi ne, ba iya haɗa ido a dube shi. Idan ko har ka sake ya ɗaga ido ya harare ka, toron ɗan taka ta kaɗe, domin harshen shi zai sa ya lankwaso wuyanka, sai durƙusar da kai a gaban shi. Amma a lokacin gani ake karama ce, tsafi ne suke haɗawa da wahainiya. Wahainiya din nisan sama da take za ta iya sako harshenta komai nisa, ta ɗauko abu ta mai da harshen kuma. To shi wannan sarkin da ita yake tsafi, tsafi ne kawai. Amma saboda jahilci a ƙasar nan da rashin sanin tauhidi, kan ba ma wannan sarkin ake ana cewa jarumi ne, amma zunzurutun matsafi ne. Yau akwai sarkin dan ka ɓata mishi rai, in ya tashi ya kakkaɓe alkyabbashi, sai jikinka ya shanye. Tsafi ne, ba karama ba ce. Baya zuwa sallar juma'a, baya sallar jam'i, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Ina karama take? Karama tana faruwa ne tattare da mutanen da suke matuƙar biyayya Allah. Ihana kuma tana faruwa ne ga mutanen da suke fasikai ko zindiƙai. Saboda haka jama'ar musulmi, abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a cikin wannan hadisin, shi wannan sarki na gargajiya yana da wani matsafi. Falamma kabira, yayin da ya tsufa, qala lil malik, sai shi matsafin ya ce wa sarkin, inni qad kabirtu, na manyanta fa, fab'ath ilayya gulaman u'allimuhu sihr, aiko min da saurayi dan in koya mishi sihiri. Kun ji, hatta masu munanan manufa ashe samari suke ɗiba. Shekarun 70s da 80s aka rinka kallon kasusuwan Indiya na Jugunu da Maza Indiya. Samari a lokacin suna waƙa kantire kantire, ba su san me suke cewa ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yau an yi wannan abin shekara 25 zuwa 30 a ƙasar nan, ana ganin abin kamar bai da wani tasiri. Waɗannan samarin yau su ne suka juye suka yi tarbiyyar waɗannan 'yan matan yau da suke cewa su suna yin drama ne don su faɗakar da mutane game da al'adunsu. Shin akwai decency, akwai mutunci a cikin waɗannan 'yan matan? Babu. Amma waɗancan al'adun ne da suka rinka gani, su ne yanzu suka rinka juya su. Duk wanda ya goge game da kallon Indian film, in yana kallon kasusuwan drama da 'ya'yan kana wannan la'anannu suke yi, babu shakka yana da yaƙini akan cewa it's just a transformation of culture. Wato suna ɗauko al'adar Indiya ne kawai suna juya ta ta zama ta Hausawa. Babu bambanci. Ba ma buƙatar al'adar Indiya, ba ma buƙatar al'adar Bature, al'adar Manzan Allah muke buƙata, sallallahu alaihi wasallam. Ita ku al'adar Manzan Allah, da aka tambayi matar shi mecece al'adar shi, sai ta ce kana khuluquhul qur'anu, alqur'ani ne al'adar shi. To mu alqur'ani muke buƙata, ba mu buƙatar Bature, ba mu buƙatar Indiya, ba mu buƙatar al'adunsu. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.